Menene so, menene ƙauna nai tambaya, menene kishi, menene daɗin rayuwa. Zaka ji waƙar tana ɗan trending yanzu. Baitin macen yana cewa jinkirin shekara 1000 zan yi shi idan za ba ni kai, ni burina na rayu gidanka na kwanta na tada kai, insha Allah zan haifi ɗiya wacce za ta yi kama da kai, mai mata tarbiyya halaye ta yi koyi da kai, raino sai momi kulawar ya kuma na ga kai, ribar soyayya aure ni naki na gasgata. Duk wani mawaƙi mai tasowa yana fuskantar sa shine rashin support, wanda ka taso at least kana so wanda ya haura ka, wanda ya fi ka ya taimaka maka, amma ba zai taimake ka ba. Kafin ka shigo harkar fim ya zama lallai kana da sana'a da kake yi a waje kafin ka shigo. Idan ka shigo fim da niyyar kai acting baka da sana'a zaka sha wahala.
To, da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba ranar za na je makaranta.
An haife ni a Hausawa, masallacin Murtala. Na yi primary school a nan Hausawa, sannan na yi secondary school a Abbas Khalifa da ke Tudun Maliki, wanda yanzu haka ɗan asali yana zaune a unguwar Sheka.
Na'am. To ya aka ka tsinci kanka a harkar waƙa?
Eh, gaskiya abubuwan da suka sa na tsinci kaina a harkar waƙa suna da yawa. Na farko akwai soyayya, san abin. Na biyu kuma akwai budurwa. Na uku kuma akwai sha'awa.
To ya za ka rarrabe wa mai kallo ya fahimci ina
Da na ce soyayya, wasu lokutan soyayya tana tunzura mutum ya faɗa, ya ji kamar shi yake yin waƙa. Akan budurwa na fara waƙa, shi yasa na gaya ma soyayya ce ta tunzura ni har na fara yin waƙa.
Yaudarar ka aka yi ko dai kawai shauƙin so ne yasa kawai ka je
Ba shauƙin so ba ne, ai lokacin ban samu soyayyar ba. Neman ta nake yi, sai na ga to wace hanya ce mafi sauƙi da zan yi miƙa saƙon soyayya a karɓa. Kawai sai na ce bari in gwada yin waƙa, kuma waƙa ta yi tasiri wajen karɓan wannan abu.
Ok, bayan ka yi waƙar saƙon ya isa an karɓi soyayya kenan.
Gaskiya waƙa ce ta taimake ni a wannan lokacin har saƙon ya je kuma ta karɓa.
Kenan ita ce waƙa ta farko da ka fara yi kenan?
Ita ce waƙa ta farko da na fara yi.
Ya karin waƙar yake ko da baiti ɗaya ne?
Mai kyau mai ƙyale-ƙyale, Aisha ba ta yin fushi, mai kyan fuska Aisha, mai kyau da murmushi, Aisha mai hankali, sannan mai tozali, ga nutsuwa da kyan hali. Aisha ni ɗan asali, san ki zo ki yo garan ni ke nake yin marari. Ka san abu ne wanda an kai shekara kusan 10 na manta gaskiya.
Na, to daga nan kuma ya aka yi aka ci gaba da waƙa?
To daga lokacin da na yi wannan waƙar, lokacin kasancewa ita Aisha classmate ɗina ce, 'yan makarantar mu ce. So sai aka zo irin kamar waƙan kandi haka, sai aka ce ai tunda ina waƙa a bani waƙa, sai na zo na yi waƙan graduation. To da na yi wannan waƙa ta graduation, alhamdulillah daga nan dai sai abubuwa suka ɗan fara, kawai sai na fara ɗan yin waƙoƙi, wancan ya ban waƙan biki, wancan a haka dai a haka har aka zo zuwa yau, wanda na yi waƙoƙi ban san adadin su ba gaskiya.
To ya yanayin waƙar, rubutawa kake ko shiga studio kawai kake ka rera?
Gaskiya bana rubuta waƙa, saboda dama ni marubuci ne. So waƙa abin da take buƙata kalamai, maganganu, ni kuma marubucin littafi ne. Ban taɓa rubuta waƙa ba. Kawai in na ji ina so na yi waƙa, da kaza nan na samu karin waƙa, to kawai na gama waƙa, na san zan yi komai insha Allah.
Shi ɓangaren littafin ka taɓa bugawa ko dai rubutawa ake?
Ana rubutawa kawai dai haka ana sadaukarwa wa masoya. In na ga kana soyayya da budurwarka zan kalle ku ya kuke rayuwar soyayya, zan rubuta littafi a kanku. Zan je in bata ko in baka, ka bata kawai ku dinga jin daɗi kuna biyawa.
To ya yanayin waƙoƙin, ka yi kundi wanda ake cewa album ko kuwa ɗaiɗai ɗaiɗai suke fita, kuma ya aka yi kake fitar da su, ta wace hanya?
Gaskiya ban yi album ba, ban taɓa yin album ba. But amma alhamdulillah a yanzu gabar da ake yi ɗan asali nasara yake ƙirgawa. Saboda alhamdulillah cikin ikon Allah da yardarsa yanzu idan na yi waƙa ana samun ta a waje da dama.
Kuma ba album ba ne. Duk wani waje da ka san ana iya ɗaukan waƙa, in dai ka je za ka ga waƙar Ɗan Asali a wajen. Wala TikTok, duk wani platform dai da ka sani akwai waƙar Ɗan Asali a wajen cikin ikon Allah.
To ka taɓa yin bidiyo ko kuwa har yanzu?
Ban taɓa yin bidiyo ba gaskiya, saboda bana da sha'awar yin bidiyo. Kawai in na yi waƙar ina sai da audio ne.
To akwai waɗanda irin ka ba sa sha'awar su hau kan waƙar su, sukan bayar wasu jaruman su hau. An taɓa yin waƙar ka ɗauka wani jarumin ya hau kan waƙar?
Akwai jarumai da dama da suke hawa kan waƙata, suna da yawa ma sosai.
Kamar wacce kenan?
Akwai wata waƙa ta da ake cewa menene so, menene ƙauna nai tambaya, menene kishi, menene daɗin rayuwa. Zaka ji waƙar tana ɗan trending yanzu. Baitin macen yana cewa jinkirin shekara 1000 zan yi shi idan za ba ni kai, ni burina na rayu gidanka na kwanta na tada kai, insha Allah zan haifi ɗiya wacce za ta yi kama da kai, mi mata tarbiyya halaye ta yi koyi da kai, raino sai momi kulawar ya kuma na ga kai, ribar soyayya aure ni naki na gasgata. Wanda yanzu waƙar yanzu haka ana garin Kaduna ana shooting ɗinta da jarumin na Ramadan Booth.
To akwai wasu kuma wanda aka taɓa
Eh, akwai su da dama gaskiya, irin su Bankwana.
Wa ya hau ita Bankwana?
Wani jarumi ne a garin Lagos.
To zuwa yanzu a iya cewa wacce ce waƙar ka bakandamiya ko kuma da masu sauraro ko masu kallo da sun ji za su gane Ɗan Asali?
Wannan waƙar da na rera ma, menene so. Da zarar an ji waƙar, in dai an ganni kawai waƙa ita ce bakandamiya wacce ni kaina ina alfahari da ita. Domin kamar yadda na gaya maka, cikin ikon Allah waƙa tana ɗaya daga cikin waƙoƙi waɗanda suke trending yanzu haka a kowane platform da ake sauraron waƙa.
To ina ga waƙoƙi na siyasa, kana taɓa nan gurin kuma nan ma ya aka yi ana gwagwarmaya ko kuwa?
Gaskiya ban fiye yin waƙoƙin siyasa ba, sai dai irin waƙoƙi na gidan biki haka. Na fi yin waƙoƙin gidan biki.
To kenan kai ma ana gayyatar ka zuwa waƙoƙin gidan biki?
Ana gayyata ta sosai ma kuwa, sosai.
Zuwa yanzu wane ne kake kallo wataƙila a ce role model ko kuma wani abun koyi a gare ka a cikin mawaƙan da muke da su?
Babu.
Me yasa?
Ka san in aka ce role model, kamar wanda za ka kalla kake kwaikwaya kenan. Ni gaskiya ba ni da wani role model. Mawaƙi ne ni kawai wanda ina yi da basirata ne na faɗa wa mutane. Ba na kallon wani mawaƙi wanda zan iya kamar in kalle shi a matsayin wanda irin zan ce yana waye. Kawai ina yin waƙa na akan kaina ne. Shine.
To zuwa yanzu waɗanne nasarori aka samu daga farawa?
Gaskiya nasarori ba za su ƙirgu ba. An ci nasara babu adadi. Wallahi da yawa, saboda daga cikin nasara kaga alhamdulillah cikin ikon Allah sutura, kuɗin kashewa, abinci, komai da ka gani yanzu da waƙa nake ci. Kuma alhamdulillah waƙa ta rufa min asirin da ban taɓa zato ban taɓa tsammani ba. Ban san kuma me Allah ya shirya min a gaba ma kenan.
Ƙalubale fa?
Ƙalubale ba a rasa shi a kowane abu. Ana fuskantar ƙalubale. But amma ba ma damuwa da ƙalubalen saboda mun sa a ranmu za mu yi. Ƙalubalen shine wanda ba ni ba ma wasu daga cikin mawaƙa ko in ce duk wani mawaƙi mai tasowa yana fuskantar sa, shine rashin support. Wanda ka taso at least kana so wanda ya haura ka, wanda ya fi ka ya taimaka maka. Amma ba zai taimake ka ba.
Kenan zargin da ake yi na cewar mawaƙa ba ku da haɗin kai ya tabbata kenan?
Ƙananun mawaƙa wasu daga ciki suna da haɗin kai. Su ma manyan mawaƙan su ma haɗin kan nasu a ciki ne. Kamar yadda na gaya maka, babu wani babban mawaƙi da yake taimakon ƙaramin mawaƙi a sanin da na yi, sai dai in a ɓoye. Amma duk wani babban ƙaramin mawaƙi in ka kira shi ka tambaye shi ya yanayin abubuwa da yake fuskanta a industry kaza kaza, zai ce maka kawai shi yana hustle ne da kansa. Yana iya yadda zai yi ne ya taimaki kanshi. Babu wani babba da zai kira ka ya ce wannan yaron yana da ƙoƙari bari in taimaka masa.
Amma
Wanda shi ya kamata a ce ana yi a industry.
wani lokacin sukan kalli irin abun nan da ake cewa wai butulci, ka raini mutum kuma wataƙila daga baya ya zo ya juya ma baya. Ba ka kallon irin waɗannan abubuwan ya sa waɗanda suka kama ƙasa suke gudun wanda na ƙasa kenan ko?
Eh, ai duk abin da zan yi, in dai zan yi ma dan Allah, ba zan damu da butulcin ka ba. Kawai zan sa a rai zan taimake ka. Idan ka kyautata min, alhamdulillah. In baka kyautata min ba, dama ban sa rai zaka min ba. Amma dai na san cewa duk butulcin mutum, in dai ka taimake shi, wata rana sai ya sa ka a lissafin wanda suka taimake shi. Haka duk wanda ka ɓatawa a lokacin da yake tasowa, ba zai manta cewar ka ɓata masa ba.
Ka taɓa nadamar yin waƙa?
Ban taɓa ba. Hasali ma ba ni da wani farin ciki, wani source of farin ciki kamar waƙa. Shi yasa ina farin ciki da Allah ya yi ni a layinta. Duk da a ƙaddara ta zo, so ina jin daɗin ta yadda nake.
Bayan harkar waƙa, akwai wani ɓangare da kuɗi suke shigo ma ta wani fannin ko kuwa yaya?
Ina business da dama, kamar irin haka, irin ina da gidan biki, event center, ina harkar decoration haka da sauransu. Sannan ina wasan Hausa, ina directing film.
Wane fim ka taɓa yi?
Na yi fina-finai da dama gaskiya. Yanzu akwai wani fim da muka yi, duk da assistant director ne, wani fim Gishiri. Na yi fim Amir, na yi Ƙumbiya Ƙumbiya, na yi Mijin Aro, na yi sunan fina-finan da yawa gaskiya, na yi Taku. Suna da dama fina-finai. Yanzu haka ina da program da zan yi, Goma ta Wuya, ina da wani program still, Fitila. Duk fina-finai ne wanda zan yi su nan gaba insha Allah.
To amma me ya ja hankalinka kake ganin cewar watakil baya ga harkar waƙa ka haɗa da abin da ya shafi ɓangaren directing ko ba da umarni?
Idan muka ɗan koma baya kaɗan, na fara fim, lokacin da na fara fim, kamar yadda na gaya ma, ina rubutu. So rubutun na har fim ya ƙulla, ya ƙunsa. Lokacin da nake rubutun fim, sai na sha'awar to in zo in gwada yin fim ɗin da kuɗi na ba. Sai na ɗan fara magana haka da wani, muka ɗan kamar dai za a yi kamar ba za a yi ba. So sai na ɗan fuskanci ƙalubalen cewar kamar a lokacin ba a so a taimake ni ne. Wanda a matsayina na mai hankali a wannan lokacin zuwa yanzu, akwai abin da za a min wanda zan gane cewar taimako na za a yi, ko wanda za a min gane cewar ba taimako na za a yi ba. Sai na gane cewar ba a so a taimaka min. Sai kawai na sa a raina, to wai menene directing? Kaza ne da kaza da kaza da kaza. Sai na je na ɗan bi wasu bayan wasu haka, na ga yadda ake ɗaukar fim da kawai sai na zo na ɗauko project ɗina da kaina. Na kuɗina da kaina. Sai wasu waɗanda suka ɗan taimaka min a lokacin, na zo na fara fim da kuɗina. To a wannan lokacin shine fim nawa da na fara directing. Kuma abin da ya sa na yi ne saboda in kare wa kaina kada a ci mutunci na ko a wulaƙanta, tun da gashi ina bi an ƙi a taimaka min. So kuma tun daga wannan lokacin na fara yi, har Allah ya bani wata basira ta dagewa akan ƙudurin. Ka san duk abin da ka sa a ranka ka dage, Allah yana baka sa'a akan shi. Sai Allah ya taimake ni, yau gashi mutane suna ɗaukar fim na miliyoyin kuɗi suna bani ina musu directing.
To amma watakila ma iya cewa ka faɗi a cikin bayanan ka faɗi nasarori abin da ya shafi fim kenan. Ina wani ƙalubale wanda watakila a iya cewa ya tsaya ma a rai daga lokacin da ka ƙudiri aniyar cewar za ka shiga Kannywood zuwa yanzu, wannan abun ya tsaya ma a rai? Tunda kowace nasara watakila tana tare da ƙalubale.
Gaskiya ne. Ƙalubalen da na gaya ma shine ba zai wuce ga manyan ba. Za ka zo wani ya taimake ka. Yanzu a matsayina na director, zan zo in ce misali ina so na yi casting wani babban jarumi. So na farko sai ya duba ƙanƙanta ta, sai ce ba zai iya aiki da ni ba. Ko kuma idan yana jin nauyi na, ba zai iya gaya min ba zai aiki da ni ba. Sai ya faɗi kuɗin da su masu fim ɗin ba za su iya ɗauka su biya shi ba. So kaga ƙalubale ne wannan. Ni kuma a matsayina na mai hankali sai in gane cewar ba fa ya so ya aiki ne saboda raina matsayina da yayi. But amma a wannan a da ne na samu wannan ƙalubalen. Yanzu wallahi duk wani jarumi da ka sani a Hausa fim, wallahi tun daga kan Yallaɓai, wato Sarki Ali Nuhu, zuwa ƙasa, babu wanda ba zan kira in biya in sa shi a fim ba. So kaga ƙalubalen ya zama nasara. Inda a ce ƙalubalen ya ja mun sare, to ba za mu ci nasara ba kawo yanzu ba. So amma ƙalubalen ni dagiya ya samu har na kawo matakin yanzu.
Ga masu sha'awa na su fara waƙa ko kuma abin da ya shafi harkar fim ɗin gaba ɗaya, wace shawara za ka ba su ga misali?
Shawara ɗaya ce. Kafin ka shigo harkar fim, ya zama lallai kana da sana'a da kake yi a waje kafin ka shigo. Idan ka shigo fim da niyyar kai acting baka da sana'a, za ka sha wahala. Sannan ka tabbatar iyayenka sun yarda. Domin da abin da muke albarka da damar da muka samu, wallahi iyaye ne. Ka riƙe iyayenka, ka riƙe sana'arka, ka riƙe addu'a. In ka ce za ka shigo fim baka da wata sana'a a waje, kawai fim za ka shigo, wallahi wahala za ka ba kanka sosai. Ba wanda zai saurare ka, ka bi wancan ya wulaƙanta ka, ka zama bawa. Amma idan kana da sana'a a waje, to za ta taimake ka ka shigo fim da ƙafar dama, asirinka a rufe, ba wanda zai wulaƙanta ka. Da an zo aiki ma za a dinga rushing a kira ka saboda an ganka da rufin asirinka. Amma in ka zo ba sana'a, Sai ka shekaru da shekaru ba wanda zai kula ka.
Yanzu me kake da buri a nan gaba, gaba ɗaya a rayuwarka akan abin da ya shafi waƙa da fim ɗin?
Burina Allah ya kai ni matakin da nake so in kai. Kamar yadda wancan da wancan ya amsa sunansa a waƙa, matakin da nake so Allah ya kai ni kenan. Yau a ce wannan shine ɗan asali. Duk inda na je mutane suna riƙe muryana, suna gane waƙata, suna yi min fatan alkhairi. Kuma ina fata ni a karan kaina idan zan gama da waƙar in gama da ita lafiya. Ya zamanto cewar ban ci mutuncin wani ba, wani bai ci mutunci na ba, ban zagi wani ba, wani bai zage ni ba.
Yanzu da a ce za ka samu wata dama, me kake ganin za ka iya gyarawa akan abin da ya shafi industry waƙa?
Ni da zan samu dama a ɓangaren waƙa, idan Allah ya ban dama, duk wani ƙaramin mawaƙi wanda yake tasowa kamar yadda nake tasowa, zan taimaka masa da iya ƙarfi na, domin kullum abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shine mawaƙanmu, akwai mawaƙa da suka iya waƙa da yawa, wani ma baya da damar da zai je ya biya studio ya waƙa. Ni a yadda nake gani, in dai ina da studio yau, wanda studio na na kaina a ƙasan wasu kamfani nake aiki, in ina da studio nawa na kaina, to ina da tabbacin cewar zan ɗebo ƙananan mawaƙa 'yan uwana in jawo su a jikina, in ɗauke musu nauyin da za su dinga yin waƙoƙinsu. Ban san wani irin mutane za su zama a nan gaba ba. So wannan matsala ita kullum muke fuskanta a industry. Kamar yadda na gaya ma ɗazu, babu wani babba da yake taimakawa wani matashi da yake saukowa, abu ne mai wahala. In ku akwai to wallahi ƙalilan ne. To wannan shine matsalar industry. Wannan kuma in dai Allah ya ban dama, insha Allah ni zan iya magance ta da ikon Allah.
Wane saƙo kake da shi a ƙarshe ga masoyanka?
Masoyana, ina muku fatan alkhairi, domin gaskiya ana nuna min soyayya sosai, ana nuna min ƙauna, kuma fata na ku yi min addu'a kamar yadda nake matakin ɗan koyo, a hankali a hankali duk abin da muka yi koya muke yi. In kuskure aka ji, ɗan adam ne zai iya aikata kuskure, zai iya yin daidai. In aka ji kuskure a mana afuwa. Kuma ko da yaushe kamar yadda na gaya muku, koya muke yi. Ku ɗin ku ne kuke ƙara taimaka mana wajen har mu zo inda ya kamata. Idan kun ji to ku sa wasu su ji, ta inda wata ran za mu je inda ba mu yi zato ba mu yi tsammani ba.
A ina za a iya samun waƙoƙinka wataƙila a platform haka na social media?
Za a samu waƙoƙin ɗan asali a Boomplay, Audiomack, Shazam, duk wani platform in dai aka rubuta Real ɗan asali za a samu waƙoƙina insha Allah.